Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Shahararren malamin addinin Musulunci na jihar Kano, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya yaba wa Safara'u Kwana 90 kuma ya jinjina mata. Malam Aminu Ibrahim Daurawa a cikin wani faifan bidiyon sa na wa'azi ya yi magana akan jarumar shirin nan ta Kwana 90, wato Safara'u Safa. Hakika wannan magana dai da alama ta burge mutane da dama kuma ta musu daɗi. Malam Aminu Daurawa ya ƙara da cewa duk mutumin da zai yi kuskure kuma ya gane kuskurensa har ya rinƙa jin haushi yana nadama akan wannan kuskuren, to ya cancanta a jinjina masa matuƙa. Wannan yabo na Malam Aminu Ibrahim Daurawa akan Safara'u ya samo asali ne akan wani hira na faifan bidiyo da Hadiza Gabon ta yi da Safara'un, inda Hadiza Gabon ɗin ta yi wa Safara'un tambaya cewa a yanzu wani abu ta fi nadama a rayuwarta kuma wani abu ne ba ta son tunawa. Sai Safara'u ta ce ba abin da take nadama a yanzu kamar bidiyon tsiraicinta da ya fita. Ta ƙara da cewa da a ce ana tariyar baya a dawo da abin da ya wuce, to da ta goge wannan faifan bidiyon ya zama babu shi gaba ɗaya a duniya. Wannan kalamai su suka yi wa malamin addini Malam Aminu Ibrahim Daurawa daɗi, domin kuwa ya ce a wannan lokaci ba kowa bane yake iya yin abu har ya gane kuskurensa kuma ya rinka nadama a kansa sai musulmi na ƙwarai. Ya ƙara da yin nasiha ga mutane cewa a duk lokacin da mutum ya yi wani abu na ba daidai ba ya tuba, to bai kamata a ce ana ci gaba da yaɗa wannan abin da ya yi ba a social media ko a wani guri. To mu ma muna addu'a Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗaya kuma ya yafe mana dukkan kurakuran da muka aikata albarkar wannan wata na Ramadana. A gefe ɗaya kuma za ku ji cewa kotu ta sake aikawa Rarara sammaci a karo na biyu. Kotun jihar Kano ta ba da dama a kaiwa Rarara sammaci a karo na biyu kan ya bayyana a gabanta. Wannan na zuwa ne bayan ƙarar da aka shigar da shi akan siyan wayoyi da ya yi kuma ya gaza biyan kuɗin. A baya an manna takardar sammacin a ƙofar gidan Rarara da ke Zoo Road, amma kuma ba a samu ya halarci zaman kotun ba. Wata kotun jihar Kano da ke zamanta a Rijiyar Zaki, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i a Kano, ta ba da umarnin a sake kai sammaci ga fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa rashin bayyana a gabanta. Ana tuhumar Rarara ne da ƙin biyan kuɗin wayoyin da suka kai kimanin naira miliyan 10,300,000 da ya karɓa ya raba wa mutane daga hannun wani ɗan kasuwa Muhammad Ma'aji. Daily Trust ta rawaito. Lauyan mai shigar da ƙara Barista Ai Imam ya shaida wa kotun cewa Rarara bai mutunta girma da sammacin kotun ba, don haka ya umarci a bada damar kama shi. Sai dai Imam ɗin ya shaida wa kotu cewa bai da masaniyar ko takardar sammacin da aka kai wa Rarara ta isa gare shi. Daga nan ne kotun ta tambayi masinjanta Ismail Zuhudu ko ya kai takardar sammacin, inda ya tabbatar da cewa ya manna ta a ƙofar gidan Rarara kamar yadda kotu ta umarce shi, duba da ganin yadda ganin Rararan ya gagara, balle ya bashi hannu da hannu. Alƙalin ya ce tunda yin farko ne kotu za ta yi watsi da umarnin kamun, amma dai a sake tura masa takardar sammacin. A wannan karan mai shari'a ya ce a kai wa Rarara sammacin hannu da hannu ko kuma a manna takardar sammacin a ƙofar gidansa da ke titin Zoo Road, sannan a buga a kafafen yaɗa labarai da sauransu. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.